Wannan maganar da zan yi akan wayannan bayan Allah tana da matukar muhimmanci. Wayannan mutanen da suke kwance a nan, majoratin su, ban ce duka ba, su ne yan comment section. Me yasa na ce su ne yan comment section? Ina da hujja da dalili. Jiya an yi taron convention a nan Abuja, a wanda mu kowa ya sani a Abuja muke. Na fito wannan hanyar taron convention din, zan tafi wani waje sabgogi na, inda na sauke glass din mota na. Wallahi idan na haɗa ido da mutum guda 20, sai kaga mutum 18 sun san da sun kira sunana. Wallahi in na haɗa ido da mutum biyar, sai kaga mutum huɗu sun san ni kuma sun taso da gudu sun zo: "Aminu J Town, ai muna ganin ka a TikTok, muna maka comment, kaza yayi kaza, kaza yayi kaza." Sai in ce, "To me yasa kai baka bidiyo in ganka?" "A'a, mu yan comment ne, a comment section muke." A nan na gane wa'annan mutanen da suke nan su ne masu zuwa su mana comment. Idan mun yi posting mun ce arewa babu tsaro, an kashe mutane a Zamfara, Sokoto da Katsina, jihar Filato da jihar Kebbi, abin ya dawo jihar Bauchi da Maiduguri, sai su zo su kafe musu ce mana mu munafukai ne, yan hasada ne mu, bakin ciki muke yi, siyan mu aka yi, mu karnukan farautan yan siyasa ne. Amma fa su an ɗauko su jiya an kawo su Abuja akan 10,000, wanda da daddare na fito daga Wuse 2 zan tafi gida, na biyo filin Eagle Square, tun daga kan Maitama Junction, ka bi wajen Central Mosque, ka bi wajen CBN Junction, babu inda ba mutanen nan ba ne akan titi suna kwance a wulakance, a kaskance, akan ₦10,000. Wasu an ba su 20,000, masu kima da daraja su ne ake ba su ₦30,000. Sun zo sun kwanta a titi suna ƙara jaddada mubaya'ansu da farin cikinsu da goyon bayansu ga wannan gwamnati. Amma mu idan mun fito mun yi magana akan a gyara, su suke zuwa su zagi iyayenmu, su ce mana 'yan hasada, kwangila muka karɓo. Wa'anda suka kira ku suka ba ku 10,000 ko kuka kwana a titi a wulakance, mu ba suna iya kiran mu su ba mu miliyan 10 mu ki karɓa, su ce mu daina fitowa muna cewa ƙasa babu tsaro, mu ki. Mun fa san inda za mu je mu karɓi kuɗin da ku ba za ku iya zuwa ku karɓa a gunsu ba. Amma muke iya fitowa mu ce ƙasa babu tsaro, mu yi maganar da muka ga dama. Amma kuma ku ne da kuke iya zuwa akan 10,000 ku kwana a titi, ku kuke zuwa ku kafe muku ce mana wai mu munafukai ne, yan hasada ne, aljihunmu muke yi wa aiki. Wanda ina da rantsuwa da Allah, da za ku samu damar da muka samu, a cikin dama ta kala 100, a ɗauki dama ƙwaya ɗaya da nake da ita a baka, wallahi sai ka yi taɓarar da ni ba zan iya yin ta ba. Wallahi wallahi sai ka yi abin da ba zan iya ba. Jama'a, da Allah mu zama masu adalci, da Allah mu zama masu adalci. Mu ma fa a yanzu muna da ra'ayi, ban ce zan koma ba, amma fa a yau in na ga dama na ce na koma siyasa, ga ɗan takara na zan tallata, ba uban da ya siya mun waya da isa ya hana ni. To a daina wani maganan wai ba dan kaza. Idan fa na ce zan yi tallan ɗan siyasa, ni ma fa ina da damar da zan yi. Amma mu muna muku magana ne akan arewa. In muka ga wasu sun fito suna magana da ba gaskiya ba, muna nuna muku cewa mu an kare mu kula saboda yankinmu. Ba muna yi dan kanmu ba ne. In dan kanmu muke, za mu je mu karɓi kuɗi, wallahi za mu karɓa, mun san inda ake karɓa, muna tare da masu bayarwa wallahi.